Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya da yabo masu yawa cikin tawalu'u da kaskantar da kai sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya sake mana kyautayi na falala da alkhairi da watan azumi da kuma tsayuwa, kuma ya kwararo mana a cikin wannan wata alkhairi da ni'imomi. Muna yabansa da gode masa tabaraka wa ta'ala, shi ne mai girma mai kuma yawan sanin halin yanayin bayansa tabaraka wa ta'ala. Ina shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, mai karamci, mai kyautayi da rangwame da yafiya ga bayi. Ina kuma shaidawa lalle fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen wanda ya azumi kuma ya tsaya cikin ibada. Allah ka ƙara salati da sallama ga fiyayyen talikanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Sannan baka yan uwa musulmi, ga fassarar hudubar mu a yau da yardar Allah za ta kasance ne akan take kamar haka: Azumin watan Ramadan magani ne kuma waraka ne, magani ne kuma waraka ce ga dukkan bala'o'i da al'ummar musulmi ke kai kawo cikinsu. Allah ya kama da sauƙi da rangwame. ‘Yan uwa masoya mu'mine masu azumi, wato ina taya ku murna daga ƙoƙon zuciyata zuwan wannan wata mai girman daraja, watan Ramadan, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani cikinsa don wato shiriya da kuma bayanin shiriya ga mutane, bayanin na shiryar mai bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Babu shakka wannan ibada mai ɗimbin girma da daraja da martaba babu irinta. Don me? Domin wato ita makaranta ce ta imani, makaranta ce ta tarbiyya, tarbiyyar nan wacce take mai ƙarfi. Wannan ibada wani asibiti ne na musamman wanda ke maganin wato cutattaki iri-iri da bala'o'i na ƙasƙanci da wulaƙanci da talauci da yunwa da kunci da damuwa da jahilci da rashin haɗin kai cikin al'umma da kuma makircin makirai akan wannan addini namu. Kuma magani ne ga lalacewar tarbiyya ta samari da tsindima da suka yi cikin shaye-shaye. Allah ya tsere mana da samarinmu, ya dawo mana da su, ya shiryar da su, ya kau da zuciyarsu akan waɗannan wato abubuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. A cikin Alƙur'anin nan mai girma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato a cikin wannan Alƙur'ani mai girma wanda Allah ya saukar da shi a wannan wata, wanda kuma ya zamanto lazimi ko ya lizimci ko ya zamanto dole ko kuma ya dace, dacewar kuma mai ƙarfi akan kowane musulmi ya yawaita tilawarsa gwargwadon iyawarsa da tadabburi, ma'ana tafakkuri da tunani da lalibawa da gano irin ma'anoni masu girma da yawa da ke cikin wato Alkur'ani, da kuma shimfiɗa rayuwarka ta yau da kullum a wato cikin wannan Alkur'ani. To shi magani ne ga cututtukin da muka ambata can baya ɗin nan, magani ne ga dukkan waɗannan cututtuki, ga dukkan waɗannan damuwoyi magani ne. Yawa musulmi, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani mai girma: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum Wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala, wa shifa'un lima fi sudur, kuma wannan wa'azi da ke cikin Alƙur'ani wato waraka ne na abin da ke damun mutum a zuciyarsa, na damuwa, na kunci, na shakka, irin girman kai ne ko hasada ko ƙiyayya, duk wata cuta da take kai kawo ta duka a cikin zuciyar mutum ta mai da shi ba mutumin kirki ba. Wa hudan, kuma shi wato shiriya ne wannan Alƙur'ani. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Shiriya ne shi kuma jin kai ne ga mu'mini. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su fa'idantu da waɗannan darussa. Allah yana faɗi: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kuma muna sassaukarwa cikin Alqur'ani, wato daga shi Alqur'anin nan, abin da yake waraka ce da kuma rahama ce ga mu'mini. Qul, ka faɗi ya annabi Muhammadu, huwa lil ladina amanu hudan wa shifaa. Shi ga mu'minai shiriya ne kuma waraka ne. Wannan shine Alqur'ani. Ɗan uwa musulmi masu girman daraja, manufa wato ta makura, manufa wacce take mai tsada, mai girma, wacce wato dan sanadinta ne aka wajabta mana wannan azumi na watan Ramadan, shine dan mu samu tsoron Allah, dan mu ƙara tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wai wa zai gaya maka menene alfanun tsoron Allah? Tsoron Allah ɗin nan shine matattarin dukkan alkhairi, shine ƙofa ta dukkan wani alkhairi, shine wato yayewa ga dukkan damuwa, ga bakin ciki, shine kuma yayewa ga dukkan wani bala'i, shine kuma wato ɓata makircin makirai. Shi tsoron Allah ɗin nan yakan yi maka haka. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minan bayi, ɗauka ba da gaskiya da Allah da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kutiba alaikumus siyam, an rubuta muku farillancin wajibcin azumin watan Ramadan, kama kutiba alal ladina min qablikum, kaman yadda aka farlanta shi ga al'ummomin da suka gabace ku, la'allakum tattaqun, dan ku ƙara tsoron Allah. Wataƙila kun yi azumin za ku samu tsoron Allah. Allah ya hore mana. Dan haka lalibi kaina, ku lalibi kawunan kowa ma ya lalibi kansa, ya gane shin na samu ƙari na tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. To kun ɗan ji mun gutsura bayani akan tsoron Allah. Shine matattarin dukkan alkhairi, shine ƙofar duk wani falala, shine wato yayi damuwa da bakin ciki, shine wato yayi duk wata musiba, shine bata makircin makirai, shi wato tsoron Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, wasu malamai suka ce tsoron Allah shine yin aiki da biyayya ga Allah a bisa haske na Allah da kuma ƙaunar lada a wurin Allah da barin saɓon Allah a bisa haske daga Allah da kuma tsoron hukuma ta Allah. To kaji an tambaye ka tsoron Allah, za ka ci cewa to shi tsoron Allah da ake ta faɗa, wai shi ne shi? Shine yin aiki da biyayya ga Allah, yin aiki wato na biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, aiki na biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala ɗaya kenan, bisa haske na Allah, ai littafinsa da kuma ƙoƙarin abin da sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ingantacciya ta fassara, wato biyayya ga Allah a bisa haske na Allah da kuma ƙaunar lada a wurin Allah da barin wato da barin saƙon Allah a bisa haske na Allah da kuma tsoron hukumar Allah. To kaji wannan aka tambaye ka takwa, wannan shine bayani. Kaji kashi ɓangare kenan, kashi biyu masu yawa. Sai na uku, wasu malamai suka ce wato tsoron Allah Shine jin tsoron Allah mai girma tabaraka wa ta'ala. Ta yaya za ka ji tsoronsa? Za ka aikata kaza, sai aka ce maka Allah ya hana shi kenan, sai ka ji tsoro. Ka ji tsoron cewa an ka aikata zai yi maka horo. Da kuma aiki da abin da Allah ya saukar da Alƙur'ani, da yarda da kaɗan ɗin da Allah ya baka, ka zamanto mai yaƙana, kana yarda da kaɗan ɗin da Allah ya baka, baka zarmewa, kuma baka ganin cewa dan wane yana kaza sai ka yi hakilo ko sai ka fafata da tsiya ko da arziki ko ta yaya kai ma sai ka irin wannan. Daga cikin tsoron Allah shine yadda da kaɗan ɗin da ya baka. In ka yadda da kaɗan ɗin da ya baka, sai sa maka albarka da kuma tanadi dan ranar da za a koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Cewa musulmi, kun ji ma'anar taqwa kenan, ma'anar taqwa, taqwallahi tabaraka wa ta'ala. Abun kun ji, abun gagarumi ne, muhimmi ne, wurjanjan ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Da tsoron Allah ɗin nan, in ka haɗa shi da haƙuri, musulmi yake cin galaba akan makirai, mugaye, shaidanu na ɗan adam ko aljanu. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. In kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, to makircin makirai ba zai cutar da ku ba. Har yanzu da shi tsoron Allah nan da kuma wato haƙuri ɗin nan yake sanya ka samu ka kasance akan himma mai girma, kuma ka zamanto lamuranka kullum manya ne. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. In kuka ji tsoron Allah, kuka ji tsoron Allah, ku haƙuri, to wannan yana daga cikin manya-manyan muhimman al'amura. Da shi dai wato haƙuri, tsoron Allah ɗin nan, in ka haɗa shi da haƙuri, to daga nan ake samun rabo. Wattaqullaha, in ka haɗa tsoron Allah, wattaqullaha la'allakum tuflihun, sai ku rabauta in kuka ji tsoron Allah. Duk rabo sai ka samu in an samu tsoron Allah cikinsa. Allah ya kore mana wato tsoronsa. Har yanzu da tsoron Allah ɗin nan ne, ‘yan uwa musulmi masu girman daraja, wato mutum wato yake zamantowa bai cikin tsoro, bai cikin tashin hankali, baya cikin baƙin ciki. Kuma a nan ne mutum yake samun jibintar Allah tabaraka wa ta'ala. Da tsoron Allah ake samun jibintar Allah, ya jibinci lamarinka, ya cire maka tsoro, ya cire maka damuwa da baƙin ciki. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ku ji ku fahimta, lalle waliyan Allah, waliyan Allah su ne wanda suka tsaya akan umarni na Allah, doka ta Allah. Wannan shine, ba wani abu ne haka na tatsuniya ko na wani abu ba. Ina fata an fahimta. Ka tsaya akan abin da Allah ya umarce ka, ka tsaya. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya baka jibintar sana tabaraka wa ta'ala, ya kare ka, ya kuma kiyaye ka, kuma ya yassare maka al'amuranka. ‘Yan uwa musulmi, wato da tsoron Allah ɗin nan Allah yake sanya maka mafita cikin duk wata damuwa. Da tsoron Allah ma ake samun arziki. Dan mutum yana ganin da tsoron Allah ake samun arziki, kuma da tsoron Allah tabaraka wa ta'ala yake kankare wa mutum laifuka, Allah ya daga darajarsa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai sanya masa mafita. Duk inda ya toshe, Allah sai ya buɗe shi, in dai ka ji tsoron Allah da gaske. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah sai ya zo wa wannan bawa mai tsoronsa da arziki ta inda bai taɓa tsammani ba. Allah, mana roƙon ka hore mana tsoronka. Saboda haka, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ke tsoron Allah, Allah sai ya sauƙaƙa masa al'amuransa. Lamarinsa sai ga akwai sauƙi matuƙar matuƙa. Allah sauƙaƙe mana lamuranmu. Wa man yattaqillah, duk wanda tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah sai kankare masa kurakuransa, wa yu'zim lahu ajra, Allah ya girmama ladansa. Yan uwa musulmi, to da kai ɗan uwa musulmi, lalle lalle kai ƙoƙari matuƙar iyawa a wannan wata wurin ƙoƙarin samo rabanka na tsoron Allah ɗin nan, dan ya zamanto kai ma a wannan watan ka rabauta da abin da ake buƙata, ba kawai yunwa ka sha ba, Ba kawai ka yi aikin baban giwa ba ne, ka yi aiki karɓaɓɓe a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, muna roƙonka a wannan rana mai daraja, a wannan lokaci mai girma da daraja, a wannan lokaci, ya Allah, da ka buɗe ƙofofin rahama, ga ruwa nan yana zuba, da kake amsa addu'o'i. Ya Allah, muna roƙonka ka hore mana tsoronka. Allah ka hore mana taqwa. Allah ka hore mana taqwa. Allah ka hore mana taqwa. Allah ka hore mana khashya, khashyataka wa khawfaka ya rabbal alamin. Allah ka hore mana tsoronka a cikin zukatanmu. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda kake karɓar azumin su, kake karɓar ayyukan su na alkhairi. Allah ka ba mu ikon dagewa a wannan ibada da tsayuwa cikin wannan ibada. Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka da sifofinka madaukaka. Allah ka yaye mana masifa, Allah yaye mana bala'i, Allah yaye mana cutattaki, Allah yaye mana kunci, Allah yaye mana damuwa, Allah yaye mana talauci da abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Wa salli allahumma wa sallim warham wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.